Za ku iya tuna labarin da muka baku sama da wata guda da ya wuce na wata mata da aka kama ta shigo da maƙudan kuɗaɗe ƙasa Najeriya daga ƙasa mai tsarki, inda ta shigo da su waɗannan kuɗaɗe da kuke gani a dollars da kuma riyal na ƙasar Saudiya, aka kuma cafke ta a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu da ke Kano. Na san kun tuna wannan labarin. To aƙalla kuɗaɗen zuwa yanzu sun tasar ma biliyoyin kuɗaɗe kusan biliyan 2, wanda da yawa bayan fitar da wannan labari da muka yi, al'umma suna ta tambaya tare da nuna alhininsu da rashin jin daɗin cewar mutum da kuɗinsa amma a ce za a kama shi, to me ya aikata? Da sauran tambayoyi makamantan irin wannan. Zuwa yanzu rahotanni sun bayyana waɗannan kuɗaɗe suna daga cikin jerin kuɗaɗen 'yan kasuwa a jihar Kano, wato kasuwar 'yan canji, wanda kuma tsautsayi ya kai ga an riƙe sa airport ɗin. Za mu sa muku labarin daga ƙarshe domin ku ji, na san za ku tuna. Yanzu haka dai hukumar kwastam da kuma EFCC da ICPC da sauransu sun gudanar da wani gagarumin taron wayar da kan al'umma a jihar Kano wanda ya gudana a jiya Lahadi 26 ga watan 4 na shekarar 2025, wanda aka gudanar a babban ɗakin taro da ke Tahir, da aka wayar da kan al'umma kan safarar kuɗaɗe zuwa ƙasashen ƙetare da kuma safarar su zuwa ƙasa Najeriya. Kamar yadda kuke gani, taron da ya samu halartar manya-manyan mutane daban-daban, ciki har da 'yan kasuwa na Wafa, wato kasuwar 'yan canji da ke Kano, da sauran manyan mutane da ke hulɗa da maƙudan kuɗaɗe musamman ma na ƙasa da ƙasa. Ibrahim Shazali, wanda shine shugaban hukumar EFCC reshen jihar Kano, ya yi jawabai muhimmai masu tarin yawa. Haka zalika shi ma controller hukumar kwastam ya yi jawabi a wannan wuri, wato Dalhat Abubakar. A hannu guda shi ma jagoran ICPC, wato Ahmad Wada, ya yi nasa jawabin, wanda dukkaninsu muhimman jawabai ne wanda suke da matuƙar tasiri. Na farko dai kaɗan daga ciki, wannan fom ɗin da idon ku yake gane muku shine fom ɗin da hukumomi suka amince da yake daga hukumar kwastam na idan zaka fita da maƙudan kuɗaɗe ko zaka shiga da su Najeriya, to zaka karɓi wannan fom ɗin ka cike matuƙar kuɗaɗen sun zarce dala 10,000. Ma'ana dai kana sauka a jirgi, ko da biliyan nawa kake tare da su, zaka nemi hukumar kwastam a wannan airport ka karɓi wannan fom ɗin ka cike shi, kuma bayananka ne da kuma sana'ar da kake, harkokin da kake na wannan kuɗaɗe, da kuma bayanan inda kake da kuma inda ka dosa. Idan ka cike, komai nauyi ko girman kuɗinka za ka tsira da shi. Ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sanya aka samar da wannan doka kuma take ci gaba da aiki har kawo yanzu shine yanda idan za ku iya tunawa a shekarun baya ake safarar maƙudan kuɗaɗe a shigo da su ƙasa Najeriya a sai makamai tare da baiwa 'yan ta'adda, ko kuma ma maƙudan kuɗaɗen a kai wa 'yan ta'addan hannu da hannu idan an shigo da su. Wannan na daga cikin dalilai da sauran dalilai da mahukunta na ƙasa suka duba aka kafa wannan doka kuma take ci gaba da aiki. Na duk wanda aka samu da kuɗin da ya zarta wa dala 10,000, to lalle fa sai ya ba da bayanansa ta sigar cike wannan fom ɗin sannan ya samu tsallakewa. Wanda makamancin wannan kuskuren aka samu tun a wancan lokaci, hakan ta faru wata guda da kwanaki kenan da aka karɓe waɗancan kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe na 'yan kasuwa a jihar Kano. To ga labarin da muka kawo muku na yadda aka kama waɗancan biliyoyin kuɗaɗe in riyals da kuma dollars. Ga wannan labarin, an ɗaure wata mata bayan ta shigo da waɗannan maƙudan miliyoyin kuɗaɗe jihar Kano, kamar yadda idon ku yake gane muku, da suka haɗa da dollars da kuma riyals na ƙasar Saudiya. Bar ku ji yadda al'amarin ya faru. Tun da farko an kama Hauwa Abdullahi Ibrahim ne a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu da ke a jihar Kano, wanda hukumar kwastam ta cafke ta da jaka da take ɗauke da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka yi zargin ta shigo da su ba bisa ka'ida ba zuwa gida Najeriya jihar Kano. Inda kuma bayan cafke ta da aka yi, hukumar ta kwastam ta miƙa ta zuwa hukumar nan mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci ta EFCC reshen jihar Kano. Suka kuma gudanar da bincike a kai tare da lalubo bakin zaren, aka kuma gurfanar da ita a gaban kotu. Inda kamar yadda hukumar ta EFCC ta wallafa a shafin ta a jiya Alhamis, wato 6 ga watan 3 na shekarar 2025, ta bayyana cewa an gurfanar da Hauwa a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano bisa tuhume-tuhume guda biyu da ake zarginta da aikatawa na yin fasa ƙaurin kuɗaɗe da kuma karkatar da su, wanda ya saba wa sashe na 3(3) cikin baka na dokar halasta kuɗaɗen haramun na shekarar 2022 kamar yadda yake kunshe cikin dokar. Inda aka gurfanar da ita a gaban mai shari'a SM Sha'ibu na babbar kotun tarayya da ke jihar Kano, wanda kuma ta amsa laifinta da ake tuhumarta da shi. Daga bisani kotun ta ɗaure ta kan wannan laifi na yin safarar kuɗaɗe da kuma karkatar da su.
Tun da farko dai Hauwa Abdullahi Ibrahim ta taso daga ƙasar Saudiya ne zuwa gida Najeriya, wanda kuma ta sauka a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano da ke Kano, mana ta shiga Najeriya kenan salin alin ba tare da an tantance wannan jakar tsabar kuɗin da suka tasar mata sama da dala miliyan 1,150,000 ba, da kuma riyal akalla sama da riyal 130,000. Kuɗaɗen da idan aka juya su a kuɗaɗen Najeriya na naira suka tasar ma miliyoyin kuɗaɗe masu yawan gaske. To amma fa bayan wannan kamu da aka yi mata, aka gurfanar da ita a gaban kotun har ta kai ga an ɗaure ta, Hawa'u ta yi bayani dalla-dalla kan yadda wannan kuɗi ya shiga hannunta da kuma daga inda yake da kuma inda za ta kai shi. Wanda ta yi bayani daki bayan daki, ku biyo mu a labari na biyu, za ku ji yadda wannan al'amari daga ƙasar Saudiya zuwa Najeriya ya ritsa da Hawwa'u Abdullahi, musamman ma a daidai wannan gabar da al'ummar Najeriya suke ta fita zuwa umara a ƙasar Saudiya. Ku biyo mu a labari na biyu don jin yadda al'amarin ya faru kamar yadda ta yi bayani a gaban kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.